Balle ki zo ki zauna ki yi awa 3 ana karatun tafsiri. Wanda yake zaune a gida yana zaune akan katifa mai laushi, ko Vitafoam ko Royal Foam, ko kuma yana nan akan foam spring yana zaune, ko akan kujera, ku ce za ku haɗa ladanku. Zama da zaki kin takura, kin mammatsa yan uwanki musulmai, kin ga fiskoki, shiga cikin yan uwanka musulmai ma ka saki fiska ma ibada ne, lada ne. Saki fiska a cikin yan uwanka musulmi, ka dan ki yi ma yar uwanki musulma, ki mata murmushi, ta miki murmushi, lada za a baki. Sai addinin musulunci. Islam is a complete way of life. Wannan sai addinin musulunci. Ta haka mu addinin musulunci yake karantar da mu ba daidai ba ne don wai ke Allah ya baki ni'iman duniya ke rena waɗanda suke zuwa wajen karatu, kina kallon su ƙauyawa, kina kallon su dolaye. Wannan an rama graduate ne, kai ka ce da shi dolo. Eh, ji yanda an rama Musa yake rera Qur'ani, kuma honorable ne, in siyasan ne ma ya iya. Yanzu zaki kalle shi ke ce dolo? Don kawai mun zauna ba ku kawo mana sadaka ba, kawai sai ku je da mu dolaye. Na san babu a Najeriya, ko akwai? Aran makara ɗaya.
وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم.
Mun ji shi. Mun ji shi. Me ya faru?
ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم أقيم.
Allah ya ce wala yazalu alladhina kafaru. Allah ya ce waɗanda suka ƙi Allah, suka ƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga ciki akwai manyan Qurayshawa, sun nuna mishi ƙiyayya gadan-gadan. Kun karanta asira, kun karanta a tarihi, malaman tarihi sun yi rubutu, su Imamun Nawawi sun kawo muku a zamaninku 2025, kun karanta, waɗansu sun karanta a 20 2002, wasu sun karanta a shekarun baya, wasu sun karanta a wannan zamani. Ibn Kasir sun yi rubutu, sun kawo shi a cikin Albidaya wan Nihaya. Imamu Zahabi ya kawo shi a cikin Siyarul Alam, shi ma ya kawo shi tarihi. Kun ji abin da yadda aka cutar da manzan Allah, musamman mutanen Ƙureshawa sun ba ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ne mu mutanen Afirka mu muna ƙaunan Annabi Muhammad. Da wannan ne in aka ce Muhammadun Rasulullah, wannan shine ƙauna. Don haka kuma idan aka kira sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya ala salah. Sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Hayya ala salah, la haula wala quwwata illa billah. Hayya ala falah. Sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Hayya ala falah. Sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Sai me? Allahu akbar, Allahu akbar. Kai ma sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allah mai girma, Allah mai girma. Sai me? La ilaha illallah. Sai kai salatin Annabi, sai kai rabitu billahi rabba, sai kai Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wa hillat lahum shafa'atu yawmal qiyama. Annabi Muhammad kadai a cikin waɗannan annabawa dandazonsu wanda Ƙur'ani ya bayar shine aka bashi wannan gift, Allah ya bashi wannan kyauta. Dukkan annabawa za su faɗi gaban Ubangiji. Manzan Allah shi ma zai zo ya yi saboda girmama Allah. In ya girmama Allah, ya ce daga kanka, me kake so? Ya ce ceton al'umma na, ina so a ceci su Arama Musa, su Arama Ismaila, su Nawal Nomo da sauran mutanen Afirka, da sauran mutanen Najeriya, da sauran mutanen Europe, da sauran mutanen Asia, da sauran mutanen America, waɗanda suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Har da 'yan mata fa,